Turƙashi. Jagoran shiga tsakanin ECOWAS da sojojin mulkin Nijar, Janar Abdulsalam Abubakar, ya bayyana wa duniya cewa sojojin sun ce ba za su mayar da Mohamed Bazoum kan mulki ba. Wato dai a taƙaice ba za su dawo da dimokuraɗiyya zuwa ƙasar Nijar ɗin ba. To ku biyo mu tun da farkon wannan bidiyon har ƙarshe domin jin cikakken wannan rahoto, amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta idan ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu mai albarka, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon, mun gode. Game da wanda ba su san abin da ke faruwa ba, a zaman da ECOWAS da kuma ƙungiyar haɗin kan Afirka wato African Union da kuma wasu wakilai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta aiko, inda aka yi wannan babban zama ko kuma in ce gagarumin zama tsakanin ƙungiyar ECOWAS da African Union, UNICEF da kuma United Nations wato Majalisar Ɗinkin Duniya, inda a gudanar da wannan taro ne a fadar shugaban ƙasar Najeriya da ke Abuja, wato Bola Ahmed Tinubu kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS ɗin. An samu matsaya cewa inda sojojin suka yanke cewa ba za su wuce shekara 3 akan mulki ba, ba su zo ne domin su dawwama akan mulki ba. Sai dai wannan magana da suka faɗa, ita kanta ECOWAS ɗin ba ta ji daɗin wannan magana ba kuma ba ta yarda da ita ba. Duk da bayan sojojin sun faɗi wannan magana ta cewa ba su wuce shekaru 3 ba, ECOWAS tana nan da shirinta na a kowane lokaci za ta iya tura sojoji domin a yaƙi Nijar ɗin ko kuma a ƙwace mulkin ta hanyar diflomasiyya. Tunda an yi a karɓi mulkin cikin ruwan sanyi, to dai abin ya gagara. To jagoran da yake shiga tsakanin ECOWAS ɗin da kuma sojojin da suka yi juyin mulkin da kuma jagoran wanda ya jagoranci juyin mulkin wato Janar Abdurrahman Tchiani, wato Janar Abdulsalam Abubakar, ya bayyana cewa sojojin sun ce ba za su taɓa mayar da dimokuraɗiyya zuwa ƙasar ta Nijar ba. Tabbas wannan ba al'amari ne mai daɗi ba, musamman ganin cewa yadda ƙasashe suka lashe takobin sai sun dawo da dimokuraɗiyya a Nijar, musamman ƙasashen ECOWAS wanda ƙasashe ne guda 11, wanda a taƙaice ƙasashen sun kai guda 15, amma idan aka cire Nijar, Mali, Burkina Faso, Guinea Bissau da dai sauran ƙasashe da suka fita daga cikin ECOWAS ɗin, shine ƙasashen suka kama guda 11 kenan. Duk da dai akwai ƙasashe da dama wanda suke cikin ƙungiyar African Union irin su Egypt, South Africa da ma dai sauran ƙasashe masu faɗa a ji a Afirka, inda su ma sun ce ba za su lamunci wannan juyin mulki a jamhuriyar ta Nijar ba. Sai dai Algeria ta fara yunƙurin sasanta ECOWAS da sojojin Nijar a wani yunƙuri da take yi na idan ECOWAS ɗin ta afkawa Nijar, su ma za su shigo da kayansu domin su taya su wannan yaƙi. Inda babban jami'in diflomasiyyar Algeria ya fara wata ziyarar aiki zuwa ƙasashen yammacin Afirka ranar Laraba a wani yunƙuri na neman mafita na juyin mulkin Nijar da aka yi a maƙwabciyarta Nijar. Kamar yadda kowa ya sani, Nijar tana da boda da Algeria, haka zalika Algeria tana da boda da Nijar. Algeria ba ta goyon bayan duk wani matakin soja a Nijar. Shugaban ƙasar Abdulmajid Tebboune ya buƙaci ministan harkokin wajen ƙasar Ahmed Attaf ya je Najeriya da Benin da Ghana domin tattaunawa da mahukuntan ƙasashen. Kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen Algeria ta wallafa a shafinta na Twitter. ECOWAS ta ce wataƙila za ta yi amfani da ƙarfin soja wajen mayar da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin Mohamed Bazoum, wanda sojojin ƙasar ke tsare da shi tun 26 ga watan Yuli. Algeria mai iyaka da Nijar ta ce yin amfani da ƙarfin sojoji ba zai magance matsalar ba, inda shugaba Abdurrahman Tebboune ya ce hakan zai cutar da Algeria kai tsaye. Shugaban ƙasar ya yi imanin cewa Algeria ce ƙasa ta farko da lamarin juyin mulkin Nijar ɗin zai shafa, kuma zai fi shafa. A ranar Talata, Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta dakatar da Nijar har sai an sake samun gwamnatin farar hula, sannan Nijar ɗin za ta koma cikin ƙungiyar wato African Union. Algeria ce ƙasa mafi girma a Afirka kuma tana kan iyaka da Libya da Mali, dukkansu suna fuskantar rikici Tsawon shekaru, musamman da juyin mulkin soja ya kuma zuwa ya ritsa da ƙasashen a 'yan shekarun da ba su wuce 3 zuwa 4 ba. To wannan shi ne ɗan taƙaitaccen bayanin da shugaban ƙasar Algeria ya yi akan ɗauki ko kuma tallafi da suke so su kawo wa Nijar. To sai dai kuma a wani ɓangaren fa za mu iya cewa ana wata ga wata, wato an sare maciji, an kashe maciji ba a sare kanshi ba. Inda shugaban Wagner wato Prigozhin ya mutu a wani hatsarin jirgin sama. Ga wanda ba su san wannan ƙungiya ta Wagner ba, ƙungiya ce ta wasu sojoji na ƙasar Rasha da ake ba da hayarsu domin zuwa su taya yaƙi ko kuma wata taɓargaza da ake gayyata su domin a biya su ko kuma a yi wata yarjejeniya da su. Inda shugaban jagoran juyin mulkin Nijar wato Janar Abdurrahman Tchiani ya sa hannun yarjejeniya da waɗannan sojoji na Wagner, inda waɗannan sojoji sun zo da shirinsu na ko ta kwana, inda da zarar ECOWAS ko kuma wata ƙasa ta yi yunƙurin kai musu hari, nan take waɗannan sojoji za su farwa ƙasashen ko kuma in ce za su afka kai tsaye. Inda shi kan shugaban ƙasar Rasha sai da ya gargaɗi Nijar ɗin akan amfani da sojojin, domin ya bayyana cewa duk inda waɗannan sojoji suka dira to mutuwa ce take biyo baya, domin tsabar kayan aikinsu da kuma ƙwarewarsu. To gidan jarida na BBC Hausa sun wallafa a shafinsu na sada zumunta na yanar gizo inda suka ce shugaban Wagner Prigozhin ya mutu a wani hatsarin jirgin sama. Shugaban sojojin hayar Wagner Yevgeny Prigozhin ya mutu a wani hatsarin jirgin sama tare da ƙarin mutum tara a cikin jiragen sama a Rasha. An yi imani yana cikin jirgin saman da ya faɗi. Tun da farko wani zauren dandalin Telegram mai suna Grey Zone ya ba da rahoton cewa an harbo jirgin ne da wasu makaman kakkaɓo jiragen sama a yankin Tver na arewacin birnin Moscow, babban birnin ƙasar Rasha. To wannan shine ɗan takaitaccen abin da ya faru, inda a wani cece-kucen ma ana bayyana cewa wannan jirgin nasa ya faɗo ne a yayin da suke shirin kawo makamai zuwa ƙasar Nijar ko kuma in ce ƙasar Afirka. Inda a labaranmu na jiya mun bayyana muku cewa an tsinci wani bidiyon shugaban ƙasar Wagner a wata ƙasa ta Afirka, inda ba a iya gane wace ƙasa ce a Afirkan ba. To amma sai dai a bisa bincike ko kuma in ce da kyautata zato, ana kyautata zaton wannan ƙasa Algeria ce ko kuma Nijar, musamman gurin da aka gani yana da Sahara. Inda kuma a wani rahoton ma an bayyana cewa wannan gurin yana da alaƙa da Mali ko kuma Benin. To kamar da kuka ji a wannan rahoto da muka karanto muku na BBC, sun ce ya faɗo ne a wani jirgin sama a babban birnin Rasha wato Moscow, inda jirgin yake daƙile da makamai. Inda kuma har yanzu dai babu cikakken rahoto ko kuma wata sahihiyar magana cewa wannan makamai Afirka za a kawo su ko kuma jamhuriyar Nijar za a kawo su. To da alamu dai wannan lamari na Nijar ya ɗau zafi, sai dai mu ce Allah ya kawo mafita ya shiga cikin lamarin. Mun gode sosai da sosai, kuma ta subscribe da kuma liking, sai ma da ku.